To a wannan karan ne na tabbatar da ƙasashen Larabawa dolaye ne ƙwarai da gaske. Wato an kama 'yan leƙen asirin Isra'ila na Mossad a birnin Doha da birnin Riyadh na Saudi Arabia, suna ƙoƙarin dasa bama-bamai da sa abubuwa nakiyoyi a wurare da dama don a yi zargin cewa Iran ne, ko Iran ta tura mutanen, ko ita ne ta yi sanadiyan sa wa'innan bama-baman. Wannan kafofin yaɗa labarai da dama sun ruwaito wannan bayanin, wanda abin ya ba ma Saudi Arabia da Qatar ɗin mamaki. A daidai lokacin da ake wannan ɗauki ba daɗin, ita kuma Isra'ilan tana ƙoƙarin ta haddasa wani ƙarin rigima kuma daban kuma a gefe, wanda yanzu bayanan da ke fitowa ana ta bi ana kamansa a Qatar da Saudi Arabia, wanda labari ya zo su ma haɗaɗɗiyar daular Larabawa da Bahrain da Oman sun sa a farautan 'yan leƙen asirin nan na Amurka da na Isra'ila wanda ake zargin za su daddasa bama-bamai. Wata sabuwar rigima, ku duba fa, ku duba, sun saki baki Amurka za ta kare su, wanda wani jami'in gwamnatin Saudiya ya fito ya ce ƙasar Amurka ta ci amanansu, Isra'ila kawai take karewa, su ta bar su sai ragargazansu ake yi. In ba ku manta ba, ƙasar Iran ta kai hare-hare a ofishoshin jakadancin Amurka da ke nan ƙasashen Gabas ta Tsakiya kusan duka, ta ragargaza su, banda sansanonin sojin Amurka da hotel-hotel ɗin da sojojin Amurka suke. Haka yake, haka batun yake. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai sauƙi, mai araha, data mai ƙarko. Na gode. Wannan hotuna da kuke gani ƙasar Isra'ila ne, birnin Tel Aviv, babban birnin Isra'ila kenan. Wato yana ci da wuta gaskiya ƙwarai da gaske. Yanzu nan Almayadin English ta wallafa wannan labarin cewa Iran ta ƙaddamar da hari na 15 akan biranen Isra'ila. Akwai birnin Haifa, akwai Tel Aviv, sannan kuma akwai yammacin birnin Kudus, wanda yankunan nan su ne wanda Isra'ila take togo da su ƙwarai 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 da gaske. To duka ci da wuta wuraren nan ke yi. Wanda bayanin da muka samu a yanzu shine abubuwa da dama fa sun yi tsauri. Tun da mutanen Isra'ila suke a tarihinsu na duniya ba su taɓa ganin bala'i irin wannan ba. Iran, Amurka da Isra'ila na kai ma Iran hari da gaske ne, tabbas suna saka bama-bamai ƙwarai da gaske, amma fa bala'in da Isra'ila take gani sai wanda ya ga abin da yake tafiya ƙwarai da gaske. Abin ba kyau, wanda da safen nan aka yi wannan turaren kun gan shi. Sannan kuma a yanzu ɗin nan da nake gaya muku ga sababbin hare-hare an tura, za su tafi kuma za su dira nan da minti 10 sun dira a ƙasar Isra'ila. Abubuwan sai a hankali. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shi, muna sai da data mai sauƙi, data mai arha, data mai daɗin amfani, data mai ƙarko. Na gode. Shugaba Trump na Amurka ya cicciki ƙasar Birtaniya. Shugaba Trump na Amurka ya ce bai taɓa zaton cewa ƙasar Birtaniya za ta ci amana ko ta yaudari ƙasar Amurka ba. Shugaba Trump ya ce wannan wata duniya ce sabuwa wanda ba a saba ganinta ba. Ta yaya za a yi a ce lokacin da Amurka ke buƙatan Birtaniya, Birtaniya ta ƙi? Ya nuna cewa Prime Minister Birtaniya Keir Starmer kusan kamar ya ci amanan zamantakewa ne, wanda ba haka ne asalin zaman Amurka da ƙasar Birtaniya take ba. Ya nuna rashin jin daɗin shi da rashin jin daɗin shi. In ba ku manta ba, ƙasar Birtaniya ta ce ita fa ba za ta shiga yaƙi ba, amma tsibirinta na Diego Garcia da wasu tsibirai da take da shi ta yadda a aje na'urori na kariya na in an kawo hari, amma ba ta yadda Amurka ta ƙaddamar da hari daga yankunanta zuwa ƙasar Iran ba. Shine ba ta yadda ba, kuma yana nan akan bakan shi. Ko jiya a majalisar wakilai na Birtaniya ya jaddada wannan maganan, ya ce Birtaniya ba za ta shiga ba. Yana da gaskiya, saboda muddin Birtaniya ta shiga, ofisoshin jakadancinta da ke Gabas ta Tsakiya da yankuna da dama na duniya Iran za ta kai musu hari. Ya ki yadda. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode.